الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala, wadda cikin falalarsa da rahamarsa ya nuna mana wannan lokaci na buɗe wannan gagarumi ko babban masallaci na Markazu Salam da ke nan babban birnin Difa a Jamhuriyar Nijar. Muna ƙara godiya ma Allah bisa ni'imomi da ya mana na zahiri da na baɗini. Sannan muna godiya ma jagorori da shugabanni da malamanmu da almajirai da al'umma baki ɗaya bisa haɗuwarmu a cikin wannan na alkhairi. Allah ya ƙara ma rayuwarmu albarka, Allah ya sanya wannan aikin cikin mizanin ayyukan alkhairinmu. Waɗanda suka yi wannan jajirtaccen aiki, Allah ya sa aljanna ce makomarsu, Allah ya sa aljanna ce makomarsu, Allah ya datar da mu da alkhairan duniya da lahira. Wannan ƙasa muna roƙon Allah ya ƙara albarka da aminci da salama a cikinta. Allah ya mana jagoranci, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara albarka. Ƙasashenmu Najeriya da dukkan sauran ƙasashe, muna roƙon Allah ya saukar mana da aminci da alkhairi da albarka. Allah ya sassauta mana dukkan yanayi da muke ciki na tsanani da kunci. Kafin liman ya zo gabatarwa, akwai kalmomi da zan ambata kamar na minti 10 insha Allah. Abu na farko, mafi girman ni'ima da Allah ya ma ɗan adam shine ni'imar addini. Domin ita rayuwa, duk abin da mutum zai yi a rayuwar duniya waɗansu takaitattun shekaru ne. Duk yadda kwanakin mutum suka ja a duniya, iyakaci ya yi shekara 100 ko 120 idan mai nisan kwana ne. Rayuwar lahira rayuwa ce ta har abada. Ba shekara 1000 ba ne, ba shekara miliyan ba ne, ba shekara biliyoyi ba ne, rayuwa ce ta har abada. Allah ya mana ni'ima, mafi girman ni'ima shine ni'ima na imani da addini. Allah yakan ba da duniya ma wadda yake so da wadda baya so, amma bayi ba da imani, bayi ba da addini sai ma wadda yake so. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wadda Allah ya bashi addini, to Allah yana son sa, Allah kuma yana ƙaunarsa. Godiya ma Allah akan ni'imar addini shine tsayawa mu yi addini tsakaninmu da Allah, yin addini don neman yardan Allah, yin addini don samun sakamako da matsayi a wajen Allah, yin addini don samun aljanna a wajen Allah. Duk wanda ya tsaya ya bauta ma Allah tsakaninsa da Allah a bisa tsari da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi, to rayuwarsa ta zama riba akan dukkan alkhairan duniya da lahira. Ita rayuwa da Allah ya ba wa ɗan adam, babu abin da mutum zai yi ya ci riba idan ba addini ya yi ba. Ka dubi dukkan gaɓoɓi da sassa da Allah ya ma ɗan adam a rayuwa. Kwakwalwar mutum, idan da za a ce aikin da take yi a biya albashinta, idan saifa biliyan ake biyanta a wata, ba a biya ta kuɗin aikinta ba. Aikin da ƙodar mutum take yi, aikin da hanta take yi, aikin da zuciya take yi, zuciyarka tana aiki tun kan mahaifiyarka ta haife ka. Idan yau shekaranka 30 ko 40 ko 50, Wannan zuciyan yau shekaranta 50 tana aiki, ko inji ne na da wahala a ce ga wani injin da aka ɗaga yana aiki shekara 50 bai tsaya ba. Wannan zuciyan idan aka ce aikin da za ta yi albashi za a mata, nawa za a biya ta? To duka waɗannan gaɓoɓi da Allah ya ba wa ɗan adam, ganinsa, jinsa, zuciyarsa, ƙwaƙwalwarsa, ƙodarsa, hantarsa da dukkan sassan waɗannan gaɓoɓi, sai aka ce to ka zo ka yi wani aiki a baka albashi. Aikin za ka yi ne da wannan ƙwaƙwalwar, duk lissafi da za ka buga, zuciyarka za ta yi aiki wajen tattara maka bayanai da kuma fito maka da abubuwan da hankali zai hankalta, ido zai gani, kunne zai ji. Sai aka ce to wannan aikin duk wata za a dinga baka jaka 100. Wannan jaka 100n ko aikin da idonka ya yi ba a biya shi. Abinda mutum zai yi da waɗannan gaɓoɓi a ce ya ribaci rayuwar shine idan ya tsaya ya bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkan irin waɗannan cibiyoyi da ake yi, cibiyoyi ne na alkhairi. Sirrin da ke cikinsu shine kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Mu riƙe addini da kyau, mu tsaya mu yi addini da kyau, kuma mu yi addini tsakaninmu da Allah, mu yi addini don neman gidan lahira, mu tsaya mu yi tarbiyyar kanmu. Shine darasin da muka yi shekaran jiya. Duk mutumin da yake musulmi ne, ya yi imani da Allah, akwai sifofi da ya kamata a ce ya siffanta da su. Wadda aka turo mana a matsayin manzonmu, annabinmu, jagoranmu, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da Allah ya aiko shi sai ya ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah ya ce to ga nan shugabanku, jagoranku, ku yi koyi da shi, abin koyi ne mai kyau. Annabi baya ƙarya. Tun kan a rantsar da shi a matsayin manzo ba a taɓa samunsa da ƙarya ko ha'inci ba. Sai aka ce shi ne annabinka. Don me yasa za ka yarda cewa shi ne annabinka amma salon rayuwarsa ba ta burge ka ka zama abin koyi, ta zama abin koyi gare ka ba? Duk laifuffukan da muke yi a tsakaninmu, mu muke kayan mu, muke kayan. Musulmai ne a cikin musulmai su suke sai da wiwi wa 'yan uwansu, su suke sai da ƙwaya ma 'yan uwansu. Idan an yi sata a gidan wani ko shagon wani, 'yan uwansa ne suka je suka mishi sata. Idan an buɗe wani waje na baɗala ko saɓon Allah, su ne. Inda za mu dawo mu yi addini yadda shugabanmu, jagoranmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi, to da al'umma an gudu tare an tsira tare. So da ka yi ƙoƙari ka zama nagartacce, ka zama abin koyi. Duk lokacin da ka zama musulmi wadda ka yi imani da Allah, ka yi imani akwai ranar ƙarshe, ka yi imani da dukkan rukunai na imani, to furucinka da aikinka ya nuna kai musulmi ne da ka yi imani da Allah. Ana shiga wuta akan ƙarya, ana shiga wuta akan zina, ana shiga wuta akan sata, ana shiga wuta akan shaye-shaye, ana shiga wuta akan cin amana, ana shiga wuta akan dukkan waɗannan miyagun ayyuka. To an aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne don ya ba da kariya wa al'ummarsa daga azabar Allah. Duk annabin da Allah ya aiko shi, ƙaunar al'ummar take sa Allah ya turo manzo ma al'ummar don ya shiryar da ita. Shi yasa annabi wani lokaci yakan bugi ƙirji ya ce ana nabiyyur rahma, ni annabin jin kai. Ran da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya gaya mishi ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba sai don jin kan talikai. Wannan Alkur'ani da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, Allah bai aiko ba sai don tausayin mu. Ba a shar'anta mana wannan addinin ba sai don tausayin mu. Yanzu muke magana da 'yan uwa a hanya muna zuwa. Wato na daga cikin sirri na musulunci, shi ɗan adam daga lokacin da ya zama ɗan adam to yana buƙatar abun da zai dinga seta tunaninsa yadda zai dinga bambanta da dabba. Idan babu abun da zai seta shi, yadda dabbobi suke rayuwa haka zai yi rayuwa. Yanzu ka ɗauki misalin rayuwar mai neman mata. Wannan babbar riga ba ita ce sutura na asali ba. Allah ce ya bani Adama kad anzalna alaikum libasan yuwari sau'atikum wa risha. Allah ya ce ya ku 'yan adam, na saukar muku da tufa Wadda za ku sa ku rufe tsiraicinku da shi. Sai ce kuma na ba ku tufa wadda za ku yi ado da kwalliya da shi. Babbar riga kan ai ado ne, alkyabba kan ai ado ne. Allah ce na ba ku tufa wadda za ku sa don rufe tsiraicinku, na ba ku tufa wadda za ku yi ado da shi. Sai ce wa libasu taqwa zalika khair, amma tufa na tsoron Allah, Allah ce shine mafi alkhairi. Idan manemin mata zai sa babbar riga, zai sa yar ciki, zai sa hula, amma wata yarinya a cikin anguwan za ta iya ganin al'aurarsa da tsiraicinsa, babbar riga ya yi amfani? Bai ba, ba suturtacce ba ne. Saboda haka duk abin da shari'a ta zo da shi, duk abin da shari'a ta zo da shi, ka bi dukkan ɗaiɗaikun abin da Allah ya shar'anta mana, to Allah ba shi da buƙatar wani abu na aikinka da zai amfana. Duk ɗa'ar mai ɗa'a, duk biyayyar mai biyayya, yana yi wa kansa ne, ba yana yi wa Allah ba ne. Allah ba shi da riba a cikin bautarka, kuma ba shi da faɗuwa in ka ƙi binsa. In ka ƙi binsa, matsala ce taka. Idan ka bi shi, matsala ce taka. A cikin hadisul kudusi yake cewa, ya ibadi, ya ku bayina, innakum lan tablugu darri fatadurruni. Yace ba za ku taɓa kai matakin da za ku cutar da ni ba, ni balle ku cutar da ni. Matakin da za a kai wani ya ce ya cutar da Allah, Allah ce ba wannan matakin. Fatadurruni, Allah ce balle ku cutar da ni. Walan tablugu naf'i fatanfa'uni. Allah ce kuma ba za ku taɓa kai matakin da za ku amfanar da ni ba, balle ku amfani ni. Inda za a ce in ka kai Allah zai amfana, matsayin ma babu balle ka amfane shi. Yau a rayuwar duniya za ka iya kai matakin da za ka cutar da mutum, wataƙil tausayi ne sai ya sa ka bar shi. Akwai matakin da za ka amfanar, to matakin da za a cutar da Ubangiji ko a amfanar da shi babu. Wannan na nuna mana fa duk alherin mai alheri, Allah bai moran abu, shi yake moran abu. Kuma tausayi ne na Allah ya tsara maka waɗannan hanyoyi. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa zalika min mulki shay'a. Yace ya ku bayina, idan da na farkon ku zuwa na ƙarshen ku, mutanen ku da aljanun ku, za ku daidaita akan zuciyar mafi fajircin cikin ku, a duba tun da Allah ya shimfiɗa ƙasa wane ne maras arziki mafi girma, a ce Fir'auna, a ce Abu Lahabi, a ce Shaidan, duk wadda ya faɗo maka, to in duk duniya za a haɗu akan irin halin wannan mutumin, Allah ya ce ba zai rage ni a iko na da komai ba. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, kuma inda za ku daidaita akan zuciyar mafi tsoron Allah cikin ku, a ɗauko lissafi tun daga kan Annabi Adam alaihi salatu wasalam, shine na farko, har jariri na ƙarshe wadda daga haihuwan jaririn sai tashin alƙiyama, mutane da aljanu, Allah ya ce a duba wadda ya fi kowa tsoron Allah. Wataran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa faɗa, ya ce ana atqakum wa akshakum lillah. Annabi ya ce na fi ku bin Allah sau da kafa, na fi ku tsoron Allah. A ce kowa haka yake, Allah ce ma za da zalika fi mulki shay'a. Allah ce wannan tsoron Allah ba zai ƙarin da komai ba. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, inda na farkonku zuwa na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, qamu fi sa'idin wahidin, za su je su haɗu a wata farfajiya guda, a share wani fili, a ce duka a zo a haɗu, tun daga kan Annabi Adam har ɗan Adam na ƙarshe, aljanu da mutane. Fasa'aluni, Allah ya ce na ba mu kowa dama ya roƙe ni abin da yake so. Fa'a'aitu kulla insanin mas'alatahu, kuma duk wanda ya roƙe na biya mishi bukatarsa. Ma naƙasa zalika mimma indi, ya ce ba zai rage abin da nake da shi ba. Duka waɗannan jumloli Allah na gaya maka fashi duk abin da ya ce ka yi za ka yi ne don ya taimake ka. In ya ce zauna, matsalar ka ce. In ya ce tashi, matsalar ka ce. A matsayinsa na Ubangiji mai rahama, kai kuma bawansa, to zai umurce ka, zai hane ka. Amma man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha. Idan mutum yayi mai kyau wa kansa, in ya munana ma kansa.
In ahsantum ahsantum li anfusikum. Allah ce in kun yi abun arziki, kun yi ne makanku. Wa in asa'atum, in kun munana, falaha. Allah ce wa ma wannan kankun kuka yi ma wannan abu. Qad ja'akum basaira min rabbikum. Allah ya ce ga haske, ga shari'a ya zo muku daga Ubangijinku. Faman absara falinafsihi, wadda ya buɗe ido ya gani, Allah ya ce makansa. Wa man amiya fa alaiha. Allah ya ce wadda ya makantar da kansa, Allah ya ce shi ma makansa. Duk inda Allah ya yi umarni ko hani, sai ce to amma fa wadda ya bi makansa, wadda bai bi ba makansa. Mu ji tsoron Allah, mu zama ƙwarai. Matsalolinmu mu ne matsalolin kanmu da kanmu. Duk waɗannan dokoki da Allah ya yi, Allah in duk duniya da a zan barayi, akwai wanda isa ya saci kayan Allah ne? Sai dai ka saci nan makwabcinka ya saci naka. Kaga cutuwar satan akan ku za ta kare. Idan zinace zinace ne, sai wannan yayi zina da yar wannan ko kanwar waccan ko yar uwar waccan. Akwai wadda zai je ya farma Allah ne? Babu. Duk dokar da kaga an yi, idan ka kalle ta za ka ga duka Allah ya tsare ku ne daga farmakin yan uwanku. Ka dubi haddi haddi da ake yi a shari'a, za ka samu dukkan waɗannan hudud sun taƙaitu ne akan galibi abubuwan da suka shafi hakkin mutane. Idan an ce in an yi zina ga hukuncin da za a yi, saboda kar ka shiga mutuncin mutane ne, kar ka je ka zinace mamar wani, ka tozarta su, ka tozarta uwarsu. Kar ka zinace yar wani, ka tozarta ta, ka tozarta iyayenta, ka tozarta 'ya'yanta. Kar ka yi da kanwar wani. In an ce sata, ai za a yi haddin sata ne saboda kar ka addabi jama'a. Ka dubi dukkan dokokin nan da aka saka da hukunce-hukunce, za ka samu galibinsu an sa su ne don tsare rayuwar junanmu da dukiyar junanmu da mutuncin junanmu. Idan mutum ya ma wani ƙazafi, a ce a mai haddi kaza saboda a tsare mutuncin mutane. Idan mu muka ce za mu tashi mu gyara, za mu gyaru. Idan muka ce za mu tashi mu yi abin da ya dace, za mu yi abin da ya dace. Idan muka ce ba da mu yi ba, ba mai iya sa mu yi. Saboda haka mu yi ƙoƙari abin da muke karantawa mu sa shi a cikin aikin. Abin da muke karantawa ko muke ji mu sa shi a cikin aikinmu. Mu sani duk daren daɗewa akwai ran da za ka haɗu da Allah. Ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman. Annabi ya ce ba wani ɗaya daga cikinku face zai tsaya a gaban Allah, Allah zai yi magana da shi kai tsaye, babu ɗan tarjama tsakaninsu. In laifi kake baka bari ba, Allah da kansa zai tambaye ka, wani me yasa na hana abun baka bari ba? Sai ka mai da jawabi. Ba wani ɗaya daga cikinku face zai yi magana da Allah kai tsaye, babu wadda zai yi tafinta a tsakaninsa da Allah. Duk abin da Allah ya gaya mai kai tsaye zai ji, duk abin da ya faɗa Allah yana jinsa. Ba wadda ba za a tsaye da shi akan aikinsa ba. To duk wadda ka gan shi a wannan ƙaidi na rayuwa, wallahi rahama ce. Dama da Allah ya baka yau, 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 yau kana raye, wallahi ba karamar ni'ima ba ce. Domin duk abin da ke kanka, duk abin da ke kanka yau za ka iya gyarawa, ka tuba, ka koma zuwa ga Allah kuma ya karɓe ka. Wadda tashi ta katse shine wadda yau aka sashi a kabarinsa. Shi bayi da dama ya yi sadaka, bayi da dama ya sake karatun Alkur'ani, bayi da dama ya sake sallah, bayi da dama ya saurari wa'azi, babu dama ya ce zai gyara wani abu. Shi iya abin da ya yin nan za a ɗauke shi a tafi da shi. Iya abin da ya yin nan da shi za a ɗauke shi a tafi da shi. To amma kai da kake rayuwa, shi yasa Annabi in ya farka gari ya waye sai ce alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Waɗansu abokai guda biyu, ɗaya mutumin Makka, ɗaya mutumin Madina. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya haɗa abokantaka tsakaninsu. Domin lokacin da aka yi hijira, Annabi yakan ɗauki mutumin Makka da Madina sai ya haɗa ‘yan uwantaka a tsakaninsu. A farkon musulunci suna cin gado tsakaninsu. Ana cikin wannan tafiya, ɗaya daga cikin abokan an tafi wani yaƙi, sai Allah ya mishi rasuwa. Sati da ya zo, sati ɗaya tsakaninsu, ɗayan sai ya yi rashin lafiya sai ya rasu. Bayan an kai shi kushewa, an bisne shi, an dawo, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake ce ma sauran sahabbai, Me za ku ce game da wani? Sai suka ce mun mishi addu'a, mun mishi fatan alkhairi, kuma mun roƙa mishi Allah ya kai shi matsayin abokinsa da ya mutu a satin da ya wuce. Annabi sai ce musu, wannan wace irin addu'a ce? Allah ya jinkirta mishi sati guda bayan mutuwan abokinsa, sannan ku ce kuma kuna roƙa mai Allah ya kai shi matsayin wadda ya riga shi mutuwa? Domin su a tunaninsu ai shi shahada yayi, ita ce kuma mafi tsadar mutuwa a wajen Allah. Saboda haka sai suka ga da za a kai shi matsayin wancan shahidin tun da shi rashin lafiya ya mutu. Annabi sai ce, in dai haka kuka fahimci al'amarin, to me amfanin sati ɗaya da Allah ya ƙara mishi? Annabi ya ce, ina karatun Alƙur'ani da ya yi bayan mutuwan abokinsa na sati guda? Ina sallan nafilfilinsa? Ina azumin nafilarsa? Ina karatun Alƙur'aninsa? Ina sadakokinsa? Annabi ya ce a wannan sati guda da ya ba ma abokinsa, Annabi ya ce ratan da ya ba shi abun Allah ya fi ratan sama da ƙasa. Idan aka ce da safe wani ya rasu, kai yanzu kana raye, an ƙara maka wata dama da shi bai samu wannan damar ba. Ayyukan da za ka yi, to kar ka ɗauki rayuwa kawai a ce kana ta mata lissafi ne irin lissafin da ba za ka amfana ba. Saboda haka abin da ya kamata lissafi, ka yi lissafin da za ka amfani duniyarka da lahirarka. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara ma rayuwarmu albarka, Allah ya ƙara ma zuriyarmu albarka, Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.